Da gari. Gero da gari. ‘Yan uwa, mu yi nazari mu gane Allah ne yayyo komai, shi ya ba mu komai, shi ya ba mu komai. Gero da gari, gero da gari. Arziki daga Allah ne, gero da gari, talauci daga Allah ne. Gero da gari, wani ya samu ka taya shi da murna, wani bai samu ba kar ka mai gori. Arziki Allah ke bayarwa dukan bawansa. Gero da gari.
Kun ga yanzu kuma mun ji labari gayan nan yana raba kaya. Kuma ba za mu za mu shagala gindin gada kullum muna zaune muna iya ne ba ne. Kun gane ai. Dole ne mu ma za mu je mu karɓi kason mu. Yawa wannan makamai yanzu dole za mu je tunda ba kama na wani abu take ba. Ko ya kuka gani? Yawa to kun gani yanzu rayuwar na yanzu canji ne, dole mu ma za mu je. In Allah ya taimake mu rayuwar mu zai canja.
Gero da gari, gado mai wuyar bari, Salim Goje sai ka.
A oga, na je an girawa kake so a sara ma ne oga.
Banza, mun baka lokaci tun ɗazu mun za muna ta sauraron ka baka zo. Baka ji labari gane ya zo na raba kaya a gari ba ne? Eh, na ka je ka buya ne? Yawa to mu ma yanzu harkar nan ba maganar tsayawa a gindin gada nan, dole za mu ajiye wannan makaman mu ma mu je mu karɓi kason mu kawai. Ko ya kuka ce? A to rayuwa ta da canja mana mu ma yanzu ayo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ke ce Farida Bonanza?
Ƙwarai, ni ce.
Ke ce wanda kika je da kawayenki hotel ɗin Aminu Kotolo?
Ƙwarai, ni ce.
To kawayenki nan munafukai ne.
To,
Bari in gaya miki, kawayenki nan munafukai ne.
To mu samu zama mana.
To shikenan, mu je.
To ai sai ki bani in sha.
Ina wayannan kawayenki nan? Eh, Shamsiya ne.
Shamsiya ne.
Kare da wannan faran dogon nan.
Sadiqa.
Yawwa me, to su ne, bari in gaya miki, har suna magana. Wai wannan saurayin ɗan mamma ko?
Kake ce min ɗan mama.
Wallahi tallahi in gaya miki su suke gaya miki.
Ƙawana, kin san ban yi expecting haka ba. A ce irin ɗan gidan masu kuɗi yana kula mu yaran talakawa da mu.
Lallai biri yayi kama da mutum.
In gaya miki wallahi.
Ah, to ai ban gan ta zama ba.
Ko?
Bari in kira. Bari in kira aminiya ta.
A, gara A gara kan ki kira.
Ye? Abin har ya kai haka?
Sosai ma, bari in gaya miki.
Allah sarki ƙawata. Salamu alaikum ƙawata.
Kina ina?
Ina nan a shago, da yake
To ina zuwa yanzu nan, yanzu ina zuwa. Ina nan ina zuwa. Kin san me? Kin san me?
A'a.
Kai ma ki bari sai na zo. Sannan za ki tsantsara mun kwalliya mai kyau saboda zan je in haɗu da mallakin zuciya na.
Ba matsala, ina jiran ki sai kin zo.
To ina zuwa. Yar uwa, na gode. Kar ki damu. Na gode, kin ji.
Ka gani? Wallahi tallahi ƙasar nan sai addu'a.
Wani sai
Salamu alaikum. Yawwa, alhamdulillah. Gara na same ka, Lara.
Zauna, zauna.
Kai ka ga daman dan kana da buƙatar ai ma addu'a.
Ƙwarai kuwa.
Saboda hasada ta riga ta ma da ta a zuciyarka.
Eh, dan hasada.
Ina Man Zalaidu?
Gani nan.
Ka ga bawan Allah nan?
Eh.
Dan mama.
Ƙwarai da gaske.
Raba kuɗi ike kai a gari. Wata abu ne za ka mamaki.
Eh.
Shi bawan Allah nan idan ka je gurinsa tambaya zai, sana'a me kake yi? Za a saya maka aiki.
Ƙwarai da gaske.
Amma wannan bawan Allah ni shawara nake bashi da shi ma mu tattara mu je mu dandali arziki, mu bi arziki inda yake.
Albishirinka.
A ban da ni, ban da ni.
Ranan ba na ce ma zan je wurinsa ba?
Haka aka yi.
Allah ya sa sai na je na samu jama'a sun yi yawa.
Jama'a ne shi.
Ya ce Man Zulaidu, na ce na, ya ce kai haƙuri, zuwa na gaba kai za a fara kallo.
Ina Man Zulaidu?
Gani nan.
Ranan me na ce maka? Ranan da kace za ka je ba na ce ma kar ka je ba?
Eh.
To da ka je me ka samo?
Jama'a suka yi kuma ya ce zai gani. Kai Lara, bari ka ji in gaya ma, ɗan hasidin iza hasada.
Ƙwarai ma.
Shi ba faɗa da aljani babu daɗi. Kuma in ya fi ƙarfin ka, ya fi ƙarfin ka.
Ba ka ganin sa, shi ke ganin ka.
Alkur'an ya
Kuma ka bari ka ji, muna da sirrin komai. Matan ka zuwa ta yi gidan bawan Allah nan ya ba ta arziki, ta ɗauki kuɗin ta ba ka cika ka sayi gida.
Iye?
Wa bai sani ba a garin nan?
Duk uban wa ya gaya maka?
Ni na gaya masa.
Uban wa ya gaya maka?
Ni na gaya masa.
Ye?
Muna da kyakkyawan alaƙa tsakanin da matarka.
Da matar ta wanka a kyakkyawan alaƙa?
Ina Lara?
Ai wallahi tallahi ina gaya muku, ni shawaran da zan ba ku kenan. Shawaran da zan ba ku, wallahi tallahi Saboda wannan dukiyar Ba a san inda dukiyar shi ba.
Tahi mu je. Tahi mu je.
Abin da nake so in gaya ma Lara, kai ma kai ma da mu tafi.
A'a. Ni ban da ni.
To idan Allah ya sa na je aka bani mota.
Mutanen banza, mutanen wofi.
In Allah ya sa na je aka bani kyautar mota. Kai za ka ke kai min taki.
Ai ko keke ba za ka samu ba.
In ji uban wa?
In ji ubanka. Wallahi ko keke ba za ka samu ba. Mutumin banza, mutumin wofi. Eh, ɗan iska kawai.
Ina kika je? Ina kika je tun safe, tun safiya? Baki dawo ba har yanzu, an hantse, an hantse. Yara kin bar su da yunwa sun tagayyara, baki musu abinci ba. Ke ki tafi dubiya baki dawo ba sai yanzu.
A warti na Jamu Sare, a waɗa munyal a warta ta wayya.
Ba magana haƙuri wannan lokaci. Wato ainihin cikin ƙashin zuciya na yana tafarfasa wallahi. Wallahi cikin nake ji. Yara tun yaushe suka tagayyara.
Waɗu munyal useni.
Wallahi ba zan haƙura ba.
Waɗu munyal a nani. Waɗu munyal.
To, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
To, kaman yadda kuka sani, yau wannan meeting ɗin ta sha bamban kaman wadda muka yi last week. So, abinda ya sa na tara ku yau a gidana, a maganan last week zaman da muka yi akan wannan yaro Dagari wanda aka yi magana wai ɗan mama ko ake cewa? To, za ku ga dai akwai wasu wanda muka yi zama da su ba su nan. Akwai waɗanda suka so maganansa tafiya da shi yaro Dagari, akwai waɗanda kuma ba su so ba, kamar yadda ni ban bi bayansa ba. So sakamakon haka, still za ku sake ganin akwai sabbin fiskokin da suka shigo wannan zaman da na kira a cikin gidana. To, tattaunawan da za mu yi a yau, ina so ne kamar yadda muka bari a satin da ya gabata, to ina so mu zauna mu sani asali zaman da muka yi, muka haɗa baki lokaci ɗaya, ba mu yi wannan yaron ba. To ina so mu sani hakan tafiya yake ko ba haka ba. In dai kuma ba haka ba ne, gara mutum ya fita, ba mu so dai abu da munafurci. Mun je gaban shugaban majalisa, muka zauna, muka ce ba mu buƙata, ba mu so. To kar ya je daga baya kuma wani ya zagaya Don maganan kuɗi, kun sani dai yanzu kuɗi shine yake taking komai da komai. To ba haka muke buƙata ba. Ya kasance mun haɗa kai gaba ɗaya, sai mu tafi da lamarin kamar yadda jam'iyya yake buƙata.
To, wannan gaskiya ne.
To, bayani na kenan.
A gaskiya, Honorable Safiyanu, mun ji daɗin jawabinka sosai, kuma ko da baka gayyace mu zuwa gidanka ba, mu za mu so mu zo gidanka domin mu tattauna akan wannan bayani da yake tafiya. Mu a gaskiya zaman da aka yi last week, babu wani abun da muka fahimta a cikin wannan lamarin. Ba mu fahimci komi ba. Saboda me? Shi Alhaji Na Ta'ala yana nan yana goyon bayan yaron. Na rasa gane menene matsalansa da yaron nan ne. Na rasa gane menene matsalansa. Ni with my own understanding ina gani kamar yana backing na yaron nan ne. Akwai wani abu a ƙasa, duk yadda aka yi yana tare da yaron nan ne. Saboda haka mu ba za mu yadda da wannan tafiya ba. Ko da baka kira mu meeting ba, mu za mu so mu zo mu zauna da kai, ko ba shine ba, ba za mu taɓa yadda da wannan lamari ba. Ba za mu taɓa yadda ba.
Confirm, wannan gaskiya ne. Ba ku yarda da wannan tsarin ba. Mu matasa ne, muna da 'yanci.
Albishirinku al'ummar jihar Taraba, ga sauƙi ga rahusa, garaɓasa ta sauka. Al'ummar jihar Taraba, maza ku garzayo zuwa katafaren kantin Alhaji Jafaru Maraya, wadda ke karamar hukumar Jalingo daura da ofishin hukumar yaƙi da mugayen ƙwayoyi. Ko ku kwatance mafi sauƙi, ka zo dab da roundabout ɗin babban titin gwamnatin jiha. A nan ne zaka ga kantin Alhaji Jafaru Maraya. Ana nan ana cin kasuwa kamar baza koli. Yadina ne, zannuwa ne, atamfofi kala daban-daban. Akwai takalma iri-iri, irin su pumps, kito, sandal, sneakers, abun sai wanda ya gani. Kantin Alhaji Jafaru Maraya ya bambanta da duk sauran kantinan da kuka sani wajen iya tarban baki. Wai, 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 garin daɗi na nesa, angulu ya leƙa masai. Ko kun san cewa kantin Alhaji Jafaru bayan suna ba da rahusa wajen sai da ɗaiɗai, suna kuma ba da sari cikin rahusa? Kantin Alhaji Jafaru Maraya suna kawo yadiddika masu tsada kamar yadda mun ka faɗi muku a baya, kuma suna sai da shi cikin farashi mai sauƙi domin sauƙaƙawa al'umma. Hayyasa! Ko kun san cewa kantin Alhaji Jafaru Maraya suna kawo SP11, SP24, SP27, SP31? Ba su fa tsaya nan ba, suna kawo SP37 da SP53. Ko kun san a wannan kantin Alhaji Jafaru Marayan ana kawo 7 star da ma 9 star, kaloli daban-daban masu ban sha'awa sai ka gani. Alheri ga mu al'ummar jihar Taraba. Maza mu garzaya zuwa kantin Alhaji Jafaru Maraya domin kwasan wannan lagwadan garaɓasa. Kada ka sake a baka labari. Ga waɗanda suke nesa, kwa iya tuntuɓa mu ta wannan lambar waya kamar haka: 08035585864. Kada ku mance, wannan kanti yana nan ne a cikin babban ƙwaryar jihar Taraba, Jalingo.
Ka sauke kwantena na ƙwarai yake sayarwa ba ƙila, muddin kana biɗa ya ka Kaduna. Mutum na gari mai sauƙin al'amari, na yo nazari, waƙar ka nake shi. Jafaru Maraya, ka ci gari, mai dila sun fi ɗari. Jafaru Maraya, kaya kuke biɗa, ku zo babu fargaba, gwani namu na gaba, kaya ba a kan shi ba, sannan babu tsanantawa don baya cin riba. Alkhairi ga Tarabar mu ce ta ciyo gaba. Jafar Maraya ikon Allah ba a fi gaba, mai ƙaunar ya. To, sama kai. To ku ban kiɗa na Uche Obi Investment.
Abokina, na'am, ya kuɗi ba kuɗi ba. Wato dama shagon Uche Obi nake so in je zan sayi kayan sayayya na gini.
Ai, ban da kaya, kana shagon Uche Obi kenan.
Nan ne.
Ai, ka zo ai.
Albishirinka. Tasowa ne takanas ta Kano don za a gina min gidan sama. Nake son saya wannan rodi da ake sawa da faye-faye da kuma wannan tanki na sama da ake sawa na ruwa. Da rodi da kuma tayis.
Labarin da ke in rodi kake so, in tayis kake so, in white kake so, wato farin siminti, duka masu inganci, in bulo ne wanda za a gina ma gida a naman iska, to ka zo gurin Uche.
Shi kenan.
Ka samu.
Yawwa. Mu je.
Don haka, bari in kai ka duk abin da kake so, ka samu kawai.
Amfanin kuɗi biyan buƙata.
Wadda masu iya magana kan cewa ya fi dogon buri. Sabida haka ka garzayo don sayan kayayyakin gini irin su ƙofofi da taga na zamani masu inganci. Akwai tiles masu ƙyalƙyali ga ɗaukan hankali, kwanon zinc da rufin shi waton sandals na zamani masu ƙwari ga daɗewa. Ha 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 ha! Rodin ƙarfe da kuma pipe na wayarin don tura ruwa sako-sako da mahaɗin pipe na ruwa masu ƙwari. Ha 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 ha! Idan kana son ɗakin yayi ya yi sanyi ko babu AC kawai, to ka zo ka sayi POP da silin roba a shagon Uche Obi Investment kusa da shatale-tale, wato runabout da ke kusa da Macilin a cikin garin Jalingo. Wai wai wai, za ka samu tankar roba don adana ruwa, waton overhead tank a shago na Uche Obi. Akwai simin mai inganci ga sauƙi. Ha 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 ha! Ka zo shagon Uche Obi, za ka samu kayan gini kala daban-daban don yin gini a cikin sauƙi ga biyan buƙata. Tuntuɓi Uche Obi Investment Nigeria Limited a kan layin Targaraho mai lamba kamar haka: 080 373 295 22.
Namu ne, naku ne.
Yarima on the beat.
To mu je. To mu je Popular Demand mu sha kallo. Lallai. To ku zo Popular Demand ku yo kallo. Lallai. Za ku samu komai kuke buƙata. Lallai. Popular Demand Collection akwai kallo. Ga Popular Demand Collection shagon akwai sauƙi, kayan kanti da jumfa takalma akwai su sai kun.
Salamu alaikum al'ummar jihar Taraba. Nesa ta maso kusa, masu iya magana suka ce sayan nagari mai da kuɗi gida, mai da kuɗi gida. Ha ha ha! Yar uwa, dan uwa, shin a ina kake sayan tufafi domin sakawa a jikinka? Lagos, Abuja, Kaduna, ko ko kantin kwarin Kano Dabo? Wai wai wai, kwantar da hankalinka, kamar yadda na ce muku nesa ta matso kusa, maza hanzarta zuwa wannan katafaren kantin namu mai kamar baza koli. Ragajab, Jagab, muna sai da tufafi ƙayatattu irin na al'adunmu na ƙasar Hausa. Muna da shadda, wagan bari, gezina, seven star, nine star, leshin Switzerland. Muna sai da zannuwa, huluna irin su damanga, zanna bukar, ga su nan daban-daban. Akwai rigunan su da wandunan jeans da takalma palms, kito da sneakers, duka sabbin yayi ne. Ina 'yan mata da matan aure, kuma ba a bar ku a baya ba. Ku matso domin kwasan wannan garaɓasa, saboda akwai dogayen riguna irin na 'yan dima-dima da tsirara, akwai na yara manyan gobe. Muna ba da sari, muna saida masu sayan ɗaiɗai a farashi mai rahusa. Wannan ne ma yasa ake mana ikirarin da sabuwar baza koli mai zaman kanta. Ko kun san a ina muke? Sannan menene sunan kantinmu? Kana a ina muke da zama? Wai wai wai, mai sauraron mu, idan a rediyo kake jin mu, ƙara murɗa sautin rediyonka, in kuma a TV kake kallo, ƙara matsowa kusa da jikin tibinka domin sanin a ina ne asalin sabuwar baza koli mai zaman kanta take, ko kuma in ce maka Popular Demand Collection. Popular Demand Collection tana nan ne a cikin jihar Taraba, Jalingo, kan babban hanyar Gwamman House, Bardewe, ko ka kwatance mafi sauƙi da ka zo FMC, babban asibitin jihar Taraba da ke a Jalingo. Popular Demand Collection ba a ɓoye take ba.
FMC Junction kenan, opposite da AY Shafa, kullum muna nan, nan za ku zo domin ku ganewa idon ku kenan.
Waɗannan kuma fa?
Ki gabatar min da su ba.
Dama na kawo su ne akan in gabatar da su a wurinsa. To tunda baya nan, ga kanan PA. Zan gabatar da su a gurinka. Wannan ita ce human leader ɗin anguwanmu.
Okay. That is good.
Shi yasa na kawo in gabatar da ita, tunda baya nan kai na gabatar maka da ita.
Okay. Gaskiya barkan ki dai. Lafiya kalau. Yawwa, sannu. Wannan kuma fa?
Ita dukan su tare muka zo.
Okay, duka suna tafiya ɗaya ne?
Eh.
Okay, to ba matsala. Gaskiya baran ɓoye muku ba. Tafiyan mun nan akwai nasara. Idan har kuka fito ƙwanku da ƙwarƙwatanku kuka ce za ku zaɓe mu, insha Allahu za ku samu alkhairi kuma za ku fita daga cikin wannan yanayi da muke ciki. Wato Hajiya Gwale mun mata alkawarin Makka, kuma yaronta mun masa alkawari za mu ba shi scholarship a Germany ya je karanta likitanci. So kuna ji, amma in dai har za ku tafiya mu daidai ba munafunci, to gaskiya za mu yi muku abin da ma muka mata. Kun ji? Ok, to shikenan. Mun gode.
Shi yasa nake gaya muku, in dai kuka zo gudun ɗan mama kun warke.
So ga wannan. Yawwa. Yawwa, to ba matsala. Ba matsala.
Duk da ma cewa ba na nan a zaman da ya gabata, amma matsayata shine me zai hana mu goyi bayan ɗan mamma saboda ta da komaɗa, domin fa a gaskiya ba za mu iya da shi ba, domin shi yana da ƙiran Abuja. Masu iya magana sun ce da mai kama ake kota, saboda haka mu duba wannan.
Honorable Safiyanu, wannan magana daidai ne, kuma ba wani maganan da za a zo mana da ita daga bayan abin da muka sani akan wannan fatin namu, a ce wai wani yaro kuma ya zo ya ce zai hau kanmu, karya yake. Wannan kun sani kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Mu ne 'yan siyasan jihar nan, babu yadda za a yi a ce wani yaro ya zo jihar nan ya nuna mana cewa wai shi zai fito yanzu shi ne zai zama zakara kanmu. Bai isa ba, ba a yi shi ba, ba za a yi shi. Don haka ne mu a siyasa ba iyakan jihar nan kawai muke, muna yin ta na ƙasa muke ta yi. Cin siyasan Tinubu nan mu ne muka tsaya har Legas muka zanna muka yi ta kwakwatawa da su a can, Yarubawa muka buga da su. Saboda wannan dalilin yasa kwakwatawanmu da su yasa har ma shi Tinubu da yanzu yake kan karagar mulki, yanzu dalilinsa ne muke kwaikwayon sa irin kayayyakin su da suke sa. Saboda da yawa in muka je waɗansu wuraren muna iya dole mu yi dressing irin na mutanen wurin saboda a karɓe mu. To ta yaya za a zo yaro kawai ya zo yanzu a hannu kawai ya ce shi zai zama wani abu a kanmu? Wannan ni ban taɓa mafarki ba, kuma ba za ta taɓa yiwuwa ba. Don haka in ma akwai wanda yake tunanin cewa zai goyi bayansa, to zai sha kunya. In dai siyasan mu nan ne, sai ya sha kunya, kuma ba za mu bari a san shi ma shi waye ba.
To a gaskiya a yanzu za mu iya ɗaga wannan zaman sai sati na gaba, don za mu gayyaci shugaban jam'iyya ya zo ya kasance da mu a nan ya raba gardama akan wannan tafiyan da muke.
Dama cikin tafiyan mu akwai munafukai. Shamsiya da Sadiqa wai za su zagaya su je su soya mama.
Wa?
Yanzu nan ina wucewa wata ta tare ni a hanya take gaya mun bayan tafiya na gurin dan mama Greenland da muka tafi mallakin Aminu Kwatolo. Ranar sun zauna bayan na je gurin dan mama sun zauna suna magana na. Dama an ce duk wanda ya san rariya ya san za ta yi zuba.
Ni Fa'iza wallahi karya ta yi. Wani dan mama.
Dama zargi nake, to yanzu na tabbatar. Yanzu an gaya miki kin san me? A to zan je ganin mallakin raina ne, ki zauna ki tsantsara min kwalliya.
Yana gari ne?
Yana hanyar dawowa.
Ai kin sani da san
Ki ce mutum na hanyar dawowa. Ai yana hanya.
Ai ko dole fit da ke.
Ya kamata
ga makeup, ga eyelashes, ga nails. Idan weave-on kike so, in ma one one gaba ɗaya fix zan iya miki.
Ina.
Komai na canja miki gaba ɗaya za a yi.
Mallaka min shi a fuska ki kwakwaba min kuma in kyau. Mutumi na na zuwa.
Bayan ka shigo gidanka ma baka da iko kanka. Ka fita ma ka haɗa zafi, ka dawo gida ka haɗa zafi. Fi sabilillahi. Kowa da ka samu matan shi tana gida. Amma banda matata. Ya? Shukan nan da kullum nace a ringa bashi ruwa, amma dai ba za a bashi ba. Wani irin mata ne da ni ma oho. Kullum kawai shi kenan in fita ta fita. Ya? Yanzu fi sabilillahi ga wannan shukan da na shuka, a ta bashi ruwa ma ba za ta bashi ba. Na rasa ma ni a duniyan Allah nan wace irin mata ce ita. Kullum ina cikin hayaniya na shigo gida. Ya? Wace irin mata ce wannan ne ban sani ba. Amma kuma ta iya yanzu hakan nan ta fita. Daga na fita kun ita ma ta fita. Bari ma ka gani. Kande! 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 To, wato daman kina ji na, ina magana ina kiran ki kina ki.
Kai ka dawo gida da zafin ranar nan kana ta kira na ina bacci.
To, wato daman kina ji na, ina ciki ina ta kwala kira, ina ta kwala kira kina ji na. Yes? Ai na daman na mayar ko daman kin fita inda kika saba fita, irin fice-ficen da kika saba fitan nan ne. Shi yasa na shigo gidan nan ina ta runtuma ihu. Na riga na san abun da aka saba ne, ba dainawa za a yi ba. Ai na mayar ko kin tafi gantali da kika saba fita.
Gantali kuma?
Ƙwarai ma kuwa.
Ai kuma na ga da gantalin nake zuwa har na je gidan ɗan mama na samo kuɗin da har muka sayi gida.
Wato gori ma za ki yi kenan.
Wannan ba maganan gori ba ne.
Da har za ki ce wai da kuɗin ki na sayi gidan nan. Ye? Ba kuɗi na ba ne kika cikita da ke kawo na cikita na sayi gidan?
Ba dai na bayar ba?
To, kuɗi na ne ai, ko ke kika sayi gidan kul.
Amma dai da kuɗi na a ciki.
To, wato abun da za ki gaya min ma kenan. Da har za ki ci gori kenan za ki min. Da har za ki ce wai da kuɗin ki aka sayi gidan nan. Ba ciki to kika min ba na cika da kuɗi na sayi gidan? Ye?
Kai ka da ko zama baka yi ba ka tsaya kana ta su.
To in ba miki korwan ba, waye zai miki korwa? Ye? In ba miki surutu ba na gaya miki gaskiya, waye zai gaya miki? Ye? Tashi, tashi ki kame abinci. Ja ki ɗauko mai abinci na ma. Tashi. Ki tashi na ce. Tashi ki kame.